Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya so ya yarda, ina ɗauke da wani muhimmin bayani akan wata matsala. Duk da kasancewar irin wannan matsalar ba yawa ne da ita a cikin mutane ba, amma akwai masu irin matsalar da yawa waɗanda suna tare da irin wannan matsala, amma ba su san yanda za su yi su kawar da ita ba, ba su san yanda za su yi maganin wannan matsala ba. Sabida haka sai kowa ya kasa kunne ya ji. Idan kai ba ka da matsalar, ta iya yiwuwa ka san wani wanda yake da irin wannan matsalar, ko kuma kana da wani wanda yake da irin wannan matsala. Sabida haka a sauƙaƙe sai ka san yanda za ka taimaka masa da wannan bayani da muka yi a kan irin wannan matsala. Wannan matsala ba kowace matsala ba ce ba face matsalar low sperm, wato ƙarancin ruwan maniyyi ga wato maza. Ita kanta wannan matsala ta kasu kashi biyu: akwai wanda ƙarancin ruwan ne da shi, akwai wanda kuma a'a, ƙarancin ƙwayoyin haihuwa ne da shi, amma shi ma ana kiransa a matsayin low sperm. Wanda ya kasance za ka gan shi a wadace amma yana da ƙarancin ƙwayoyin haihuwa. Sabida haka shi ma idan ya je asibiti aka auna shi, za ka ji an ce yana da low sperm. To don haka zan yi bayani akan waɗannan ɓangarorin guda biyu duka, ta yanda dukkanin wanda ma kake da shi a ciki, in Allah ya so za ka samu waraka da yardar Allah. Na farko dai, bari mu fara da na farkon. Wanda yake da matsalar low sperm, wato ƙarancin maniyyi a tare da shi, hakan yana rage masa karsashi, yana kuma ɗauke masa da sha'awa ƙwarai da gaske. Hakan yana ɗauke sha'awa, ko kuma in ce yana rage sha'awa. Dalili kuwa shi ne, a duk lokacin da ka kasance za a gabatar da mu'amala ta aure tsakaninka da iyali, to idan ya zamana cewa wannan abu ya fita da yawa daga jikinka, to kakan ji wato yanayi mai kyau, ta yanda kamar ma babu abin da ka yi. Hakan kuma idan ya faru, sai ka ga in mutum yana da kamar buƙatar komawa, hakan ba zai masa wahala ba. Idan kuma ya kasance ka fitar da abu ɗan mitsitsi, jijiyoyin jikinka sukan sha wahala sosai, musamman gaɓoɓi, a lokacin da wannan abu zai fita kuma ya kasance ɗan ƙanƙani. Sabida haka, hakan yakan haifar da mummunar gajiya tare da rauni, kusan ma a lokacin sai abin ya fita daga ranka, sabida kasancewar babu wadatar wannan sperm a tare da kai. Idan kana son ka magance wannan matsalar, hanya ce mai sauƙi. Da farko akwai wasu ciyawa wanda muke da su a ƙasar Hausa. Na farko shi ne ake kira hakin daka. Na biyu shi ne ake kira wato nonon kuciya, ko a ce nonon kurciya. Sannan abu na uku shi ne za a nemi wani ganye wanda ake kira da suna agallashi. Shi wannan ganyen agallashi mun taɓa wani bidiyo da muka yi bayani a kansa, mutane suka yi ta tambaya mene ne shi, a ina ake samunsa? To amsar wannan tambaya shi ne mafi yawa an fi samunsa ne a wajen masu siyar da irin kayan shayi, irin kayan ƙamshi na shayi, ko wajensu ko wajen masu siyar da tazargade. Da yawan mu Hausawa mun san mene ne tazargade, ba wai sai Bahaushe ba, in dai a Afirka kake, domin tazargade tsiro ce wacce ta yi shuhura a ɓangaren ƙasashenmu na Afirka, har ma ina tunanin akwai ƙasar da ta yi amfani da ita wajen kawar da matsalar COVID-19. To sabida haka a irin wuraren da ake sayar da wannan tazargade, a nan za ka samu hakin daka, a nan za ka samu agallashi. Don haka idan aka samu waɗannan abubuwa guda uku, hakin daka, agallashi, nonon kuciya, sai a haɗa su waje ɗaya a daka su zama gari. Daga nan sai a nemo busasshen dabino da busasshiyar aya, sai a haɗa su waje ɗaya su ma sai a niƙa. Idan aka niƙa su ya zamana suna da ɗan yawa, a duk sanda za a yi amfani da shi sai a ɗebo wancan garin magani wanda muka faɗa, wanda aka daka na agallashi, nonon kuciya tare da hakin daka, sai a ɗebo misalin cokali 2. Sai a zo a ɗebo wannan garin busasshen dabino da aya, shi kuma kamar cokali 3. Kun ga aka haɗa ya zama cokali 5 kenan. Sai a samu nono mai kyau ko kuma madarar shanu ko nonon raƙumi. Idan kuma duk ba su samu ba, ka samu yoghurt mai kyau. Ga mutanen da suke zaune a irin ƙasashen Saudiyya, akwai wani nono na nan da ake siyarwa a Saudiyya ana ce masa laban. Sai mutum ya iya yin amfani da shi. Idan kuma kana zaune a inda babu irin waɗannan, sai ka nemo madara milk. In ta ruwa ce shi kenan, in ta gari ce sai a sa mata ruwa a kwaɓa ta, sai a kawo wannan haɗin magani cokali 5 sai a zuba, sai a tuƙe shi a cakuɗa, sai mutum ya wuni yana shan sa. Gwargwadon yawan yanda aka sa nonon, gwargwadon yanda kake buƙata za ka sa. A sha da rana, a sha da daddare, kuma a sha da safe. In Allah ya so ya yarda, duk lokacin da ka fara sha, a ranar da ka fara shan sa, to za a sha mamaki, domin za a samu wadatacciyar ni'ima a gurinka kai namiji, insha Allahu. Kuma da wata gajiya da saurin wato ɗaukewar sha'awa da makamantan haka, duk za a magance shi cikin sauƙi in Allah ya so da wannan haɗin maganin. To sai matsala ta biyu. Matsala ta biyu ita ce ta low sperm, wanda yake na ƙarancin ƙwayoyin haihuwa, wanda mafi yawan irin mutanen da suke fama da irin wannan matsala, sai ka ga da wahala mutum ya iya haihuwa.
Sabida yana da ƙarancin ƙwayoyin haihuwa, ƙwayoyin haihuwarsa ba za su iya yin gudun fanfalaki, ma'ana kamar dai yanda masana kiwon lafiya suka ba da bayanin cewa a yayin da mu'amala ta haɗa tsakanin mata da miji, maniyyin namiji yana gudu, ƙwayoyi ne bila adadin masu tarin yawa a cikinsu za su riƙa guje-guje wajen kaiwa ga ƙwan macen domin samar da ciki. Za su yi ta gudu, wanda ya riga kowa ya fi kowanne gudu shi ne zai je in ya sauka kan ainihin ƙwan mace, to shi ne zai samar da ciki. Sama da miliyoyin ƙwayaye ne suke shiga a cikin cikinta a wannan lokacin. A wajen wannan gudun wasu za su mutu, wasu su kasa, har a samu waɗanda za su iya shiga har cikin mahaifar, a cikinsu ɗaya ne kaɗai zai iya samu, sai kuma in Allah ya ƙaddara ‘'yan tagwaye biyu su dira a tare a lokaci guda. To idan mutum yana da ƙarancin wannan ƙwayoyin haihuwa, sai ka ga hakan ba za ta faru ba. Duk sanda ya zamanto cewa wato maniyyinsa ya zuba a jikinta, zai wahala a samu wanda yake iya kaiwa ga mahaifar har ya shiga ya samu ya haɗu da ƙwan nata domin a samu wannan haihuwa. Idan ana son a kawar da wannan matsala cikin sauƙi, ita ma hanya ce mai sauƙi in Allah ya so ya yarda. Da farko za a nemi siyaye. Abin da ake nufi da siyaye shi ne karan rama. In dai kai Bahaushe ne ka san rama. To rama tana yin wani icce mara nauyi, mara ƙwari, wanda a jikinsa ramar take fitowa. Wannan iccen shi ne ake kira siyaye. Za a samu wannan siyaye kamar gwargwadon wato zira'i ɗaya haka kenan, zira'i ɗaya a awo zai iya kai kamar 2 feet, ƙafa 2 kenan. Sai a yanyanka shi ƙanana-ƙanana. To daga nan sai a nemo ‘'ya'yan gautan kura. Wannan ‘ya'yan gautan kura shi ne wanda ake kira ɗan kumasu. Sai a daka shi yai gari sosai. Shi kuma wannan siyaye sai a nemo iccen ararraɓi, ko kuma in ce sassaƙen ararraɓi wanda ake kira da suna hannu, sai a haɗa su waje ɗaya, sai a jiƙa. Sannan kuma abu na huɗu shi ne za a nemo ainihin wata ciyawa tana nan wacce ake kira tataraɗa. Ita wannan tataraɗa in aka same ta, ita ma za a yi garinta, sai a haɗa ta da wancan ‘ya'yan gautan kura, sai a niƙe su a tare. Su kuma wancan tsimin da aka yi na siyaye tare da ararraɓi, sai a riƙa tace shi kofi ɗaya, sai a danƙi wannan magani kamar rabin ƙaramin cokali, sai a zuba, sai a cakuɗa, sai mutum ya shanye. A yi haka da safe, a yi haka da yamma. Iya kwana 7 kaɗai ya isa. In Allah ya yarda akan samu sauyi 100% Na irin wannan matsala, insha Allahu, in dai Allah ya ƙaddara maka samun haihuwa, to a wannan lokacin za a iya samu da yardar Allah. Sabida haka wannan shine taƙaitaccen bayani akan matsalar low sperm. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.